إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر. اللهم ذكرني ما نسيت وعلمني ما جهلت. إنك على كل شيء قدير وسميع عليم. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون.
Baya da Allah subhanahu wa ta'ala a ayar ta gabata ya kawo mana waɗansu ladduba waɗanda za su ƙara fahimtar juna da soyayya da ƙauna tsakanin wato musulmi da kuma tanadi na lada mai yawan gaske, kamar ɗaukaka darajoji ga muminai, ɗaukaka darajoji ga waɗanda Allah ta'ala ya baiwa ilimi kuma suka yi aiki da iliminsu. Saboda idan an ce da su su yalwata a wajen zama ba tare da damuwa ba, su yalwata, wani ya samu shi ma ya zauna. Wurin zama ne irin na sallar Juma'a ko masallaci na kamsus salawatu ko wajen zikiri ko wajen karatun Kur'ani ko wajen waɗansu tarurruka ko a wajen yaƙi, duk sanda aka ce da kai matsawa wani shi ma ya samu wajen zama, to ka matsa masa, ko kuma aka ce ka tashi daga gun gaba ɗaya ka bai wani, ka tashi ba tare da damuwa ba. To Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma ba zancen zunubi ake ba, kuma wannan an wuce gurin, sai dai ɗaukaka maka darajoji saboda wannan imani da yadda da kai da wannan umarni. Kuma sannan idan kana da ilimi har yanzu kai aiki da iliminka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maka waɗansu darajojin. Saboda haka aya ta yi bayani akan muhimmancin imani da muhimmancin neman ilimi da kuma aiki da shi. Sannan kuma malamai ba su tsaya a nan ba, Cewa ba wai sai lalle a wajen zama ake so kawai yalwata ba. Duk wani abu da Allah Ta'ala ya hore maka na ni'ima, wata fasaha ce ko dukiya ce ko ilimi ne ko wani abu ne da Allah ya fifita ka akan mutane, to kai ƙoƙari na sadar da wannan abin iya iyawarka gare su. To fa sai Allah ya ci gaba kai ma da yalwata maka da buɗa maka da taimaka maka, saboda aljaza'u min jinsil amal. Mun kawo misalai da daman gaske, kowane irin abu ne. Mutane ga su yanzu ana yin karatu, karatun nan mai amfani ƙwarai da gaske, amma kuma babu aiki. In ma mutum aikin ma zai samu, ƙila ba zai dace da wannan fasaha da wannan ilimi mai zurfi da Allah ya bashi a inda zai ci gaba da haɓaka wannan ilimi, ya ci gaba da kuma yin aiki da shi yau da kullum, yana ƙara samun experience. Irin waɗannan su gwada wannan abin da wannan aya ta faɗa akan cewa abin da Allah Ta'ala ya sanar da su ɗin nan, ba tare da zancen wai su yi ta jiran aiki, a'a, ko da mutum ɗaya ko mutum biyu a unguwarsu wanda ya kasance yake da jahilcin irin wannan suka tabbatar kuma ya dace, in ya koyi irin ilimin da suka koya, shi ma zai amfani kansa ko ya haɓaka sana'arsa, ko kuma shi ma ya samu ci gaba a irin aikinsa, ko kuma ya samu sauƙin shiga irin wannan makarantar a nan gaba. Babu shakka idan suka yi wannan, suna zaune ba tare da wani application ba, sai su ga cewa Allah Ta'ala ya yi nufin a kawo musu offer muhimmiyar gaske, wacce zai kasance ta zama sakamakon wannan yalwata abin da Allah Ta'ala ya yi musu zuwa ga wani ya amfani. To haka nan kowa Allah Ta'ala ya ba shi irin wannan, ya yi ƙoƙari. Ya ce shi kawai ya tsaya kawai yana jira a yi masa kaza, a yi masa kaza. Fara yalwata abin da Allah ya baka komai ƙanƙantarsa, ka gani irin yadda Allah Ta'ala zai maka, da kuma dogaro da wannan aya, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. A gane cewa fa komai zaka fa ya zama fa da niyya fa, da imani da yadda. Mutane suna ce suna karanta Qur'ani, amma kuma har yanzu abubuwa suna damun su, abubuwa suna addabar su, ko shiɗanu ko sammu ko mayu ko wani abu irin wannan, ko abokan gaba da sauransu. A'a, ba sa karanta da niyya, kawai suna karantawa ne, in su karanta sai Allah sai ya ba su lada tunda ba su yi niyya ba. To ka fara karanta da niyya ka gani irin yadda Allah Ta'ala zai canza albarkar waɗannan ayoyi su shafi irin abin da kake nema kai kuma a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. An sani cewa waɗanda suke tsangaya suke karatun Ƙur'ani, gaddawa, ƙolawa, kosawa, titi, gare masu kuka, alarammomi da sauransu, kawai suna ta karatun Ƙur'ani ba tare da wai niyyar wai Allah wai yi musu wani abu ba. Ba ka taɓa samun wai wani yana karatun Ƙur'ani kuma ce kuma yana yi ne wai don ya samu lada ko a'a, ibada ce kawai, suna yi ne kawai akan ibada. Sun yarda cewa akwai wani ƙuduri da suke da shi akan cewa in ka haddace su ne ɗaya ya fi ka je maka ma sau 100. To wannan saboda gaske tsayawa, inda ba don wannan imanin ba na kuma niyyar haddace Ƙur'ani ɗin ba, to ba za su riƙa haddace Ƙur'ani yadda suke haddace shi gaba ɗayansa ba kamar yadda yake a Lauhul Mahfuz. Amma saboda wannan niyya ɗin, to wannan ce ta saka abin da ke kawai a zuciyarsu kenan. In an gama darasu ga an yi addu'a, kawai addu'a yake, Allah ka tsare mu kaza kaza kaza. Ba wani abu ne kuma ake nema daban na karatu dan ka karanta Qur'ani kana neman daban. To amma yanzu mun zo wajen ɗabbaka Qur'anin ne, saboda duk abin da kake nema Qur'ani ya ishe ka. Man lam yakfihil Qur'anu fala kafahu Allah. Duk wanda Qur'ani bai ishe shi ba, yake neman bukatarsa a wani guri ba ta Qur'ani ba, to ko babu abin da zai amfane shi kuwa.
Ba abin da zai isar masa. Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, bai ishe su ba har suke neman wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi. Ai Qur'anin da aka saukar musu ya ishe su komai. To ballantana kuma wanda aka ce Allah ta'ala ya bashi ma Qur'anin gaba ɗaya, ai ya baka komai. To saboda haka idan za ka karanta Qur'ani, ka karanta da niyyar ya yi maka irin abubuwan da ke buƙata. Ruwan Zamzam ma ka sha saboda niyyar zai ma amfani irin niyyar da kai kawai. Ma'u Zamzam lima shuriba. Ruwan Zamzam sai dan abin da ka sha saboda shi. To saboda haka a gane wannan, kar a zargi Qur'ani, kar a zargi wanda ya saukar da Qur'ani, ka ce Allah ne kaza kaza. Allah subhanahu wataala ya kawo ƙa'idoji ga irinsu. Amma sai ga duk waɗannan abubuwan da wannan ayar da aka karanta jiya ta ƙunsa, sai ka mutane ko duk sun bar wannan kawai. Sai a tashi a yi biza a tafi wata ƙasar wajen neman aiki, bayan ga Allah a nan ka bashi. Can ma in ka ji shi ne abin da ya ce ka yi a nan ɗin, shi ne ya ce ka yi a can. Can ma ɗin in ba hakan kai ba, ba za ka samu biyan buƙatar ka ba. Kai ta yawo, ba ca aka ce kar ka yi yawon neman aiki ba, a'a, abin da ake ka fara gabatar da wannan tukunna, ka fara gabatar da abin da yake sababi, sannan sai al-musabbabat. Duk wanda ya kasance yake bin sababi, wannan ba za a ce ai bai dogara da Allah ba. Duk abin da kai na neman buƙata wajen Allah subhanahu wataala, kuma kar ka ce zama za ka yi a gida kana jira ɗin Allah ya kawo maka. Shi Allah subhanahu wataala baya yin hannun makafi. Ce Allah ina son kuɗi, ce ga su, ka miƙa ka karɓa. Ina son abinci, shi kenan sai ta zuba daga sama kana ɗiba. Sai ka yi aikin da ake samun abinci, ka yi irin aikin da ake samun kuɗi, to sai ya baka bayan ka gabatar da wancan. Amma wanda bai gabatar da bin sababi ɗin ba, to shi kuma Allah subhanahu wataala ba zai masa abin da ya roƙa a sama ɗin ba, saboda ya zama kamar wato wanzamin bono kenan. Kamar kai sallah ne ba alwala. Sallah ce ga ta kyakkyawa, to amma tun da ba alwala, to Allah ba zai amsa ba. To haka nan ma in baka gabatar da neman ba, in baka koma ga Allah wajen neman abin da kake so ba, kuma ka koma ga kuma musabbabat ba, to ba za ka samu ba. To ita kuma wannan aya da aka karanta ta farko tana yin bayani akan cewa ya ayyuhal ladina amanu idza najaytum rasul, ya ku wanda kuka amma a imani, in za ku gana da annabi, tunda maganar ganawa ake, maganar ganawa. To mutane suna zuwa tambayoyi barkatai su hana annabi sakat. Yana so ya samu wani lokaci da zai kaɗaice shi ma da ubangijinsa su gana. To amma saboda yawan tambayar mutane, yawan tambaya, yawan tambaya, to sai Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin ragewa mutane. Kamar mutum ne, wani ofisa ne, kuma mutane sun yawa waɗanda suke ne zuwa ofishinsu, to sai ya ɓullo da abin nan, me ake cewa, irin kati ko wani abu. A inda idan ka je sai ka cike fom tukuna. To wani fa in ya ga cewa sai an cike fom, to sai ga ya fasa zuwa. Fom ake cikewa, eh, ya san in an gan shi shi ne to. Eh, kuma wani abu ne wanda ake ta shiga da mutane sun abun da an yi ƙoƙarin a yi control ɗinsa, to sai a sa kuɗi a gate ɗin. To duk wanda ya zo zai yi, sai an ba da ka zo da kuɗi.
Yasa aka ga an gayyaci fati na musamman na cin abinci na musamman. Ai ƙyale mai kowa zuwa zai. To sai ga an rubuta a katin gayyatar ka cewa ka zo da wannan katin. Wanda ya zo da shi kaɗai shi zai shiga. Duk dai ƙoƙarin wai a rage mutane ne. So daga wannan ba wani abu. Shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam da yake an dame shi ƙwarai da gaske, saboda a rage mutane ya samu sakewa, ko ɗan bacci ko hutawa ya yi. Kuma sannan har yanzu a iya ganewa waye mumini, waye wanda bai imani da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi ne Allah ta'ala sai ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza najaytumur rasula, za ku gana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Ku fara gabatar da yin sadaka ga miskinai, ga fakirai, ba ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Baya karɓar sadaka, baya cin sadaka. Kuma ba don haka aka saukar da ayar ba, a taimakawa fakirai su ma. Wannan wata ƙofa ce har yanzu ta irin yadda wanda yake da hali zai taimakawa fakirai. Duk abin da Allah ya hore maka, ka baiwa fakiri, sannan ka zo ka gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce sadaka. Baina najwakum sadaka, ai sadaqatan. Amma aka ce baina najwakum sadaqa, to kaga an san sadakar kenan. Ko dinari 1 ne, ko dinari 2 ne, ko na kuɗi, ko na abinci ne. Amma tunda aka ce sadaka, to ko mene? Lokacin da aka saukar da wannan aya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali, ya ce, "Kamar me kake gani za su riƙa bayarwa?" Za su riƙa bayarwa daga wani ko dinari haka. Ya ce, "Ai yayi yawa." Dirhami, ce ai yayi yawa. To kamar me? Kawai ƙwayar sha'ir guda ɗaya. Ce, kai, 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 ko ai ka fiye rowa wallahi. Kowa ya je ya ba da abin da ya ga dama, kawai shi kenan. Saboda haka wannan yana nuna maka wai ba wai wani abu ne ƙayyadadde ba, kuma ba wai tilasta mutane aka yi ba. Ba tana nufin wajibi ba ne. Wasu suna ganin kamar ko wajibi ne tunda umarni ne. Wasu kuma tunda aka ce zalika khairul lakum wa athhar, to yana nuna wannan mandubi ne kenan. Haka zai fi zama alheri a gare ku, kun taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zuciyarku ta tsarkaka daga rowa. Kun kada shaiɗan, kun kada Iblis. Duk wanda ya sadaka ya kada Iblis fiye da sau 70. Duk wanda ya sadaka a wannan ranar, babu yadda za a yi masifa ko bala'i su iya ƙetare wannan sadakar su je har su tarar da wanda ya yi. Saboda haka sadaka maganin bala'i ce, maganin masifa ce. Kuma sannan ga ka taimaka wa fakiri, kuma ga ka bi umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. To, saboda za ku gani a kissoshi da yawan gaske, kaga an ce wane yau ajalinsa, amma sai ranar ta zo ta wuce bai mutu. Sai a je a tambaye shi, yaya kai, ya ka rayu jiya? Yana ce daga ya fito zai tafi wajen aiki ko zai je gona, yana cin waina ko yana cin burodi, kawai sai ya ga wani almajiri, kawai sai ya tsaga sai ya bashi. To wannan ɗin shine ya zama sanadiyar, saboda Allah subhanahu wa ta'ala idan ajali bai zo ba, yakan jinkirta wa wanda ya ga dama kuma ya ƙara wa wanda ya ga dama. Saboda yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Wa yuthabbit. Yana shafe abin da ya ga dama, yana tabbatar da wanda ya ga dama. Saboda me? Saboda ai gindin uwar littafi, original ɗin Lauhul Mahfuz, a hannunsa suke.
Abin da ya ga dama yake yi. La yus'alu amma yaf'alu. A gaban ayar Allah ta'ala yana ce la mu'aqqiba li hukmi. Ba wanda ya so ya ce wai zai bibiyi hukuncin Allah ko zai ce wai zai nemi ya canza ko zai appeal ko wani abu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hukunci, wani sai ya je wajen Sayyidina Umar ya ce ya wani yana fatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu hukunci a game da sha'anin lambunsu da suke ba da ruwa, amma kuma shi yana ganin kamar ba akwai wata hanyar dan an biya wancan wata dama da yawa, ya ce shi ba a bashi. Ya ce to shi kenan, ina zuwa. Da ya kai sai ya ɗauko takobi kawai sai ya kamar yadda kissa ta zo a cikin Alƙur'ani a suratul Nisa'i. To haka abin yake. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi haka shi ya fi zama tsarki a zuciya ga saka ƙauna tsakanin wanda duk wanda ka biyewa kyauta ba ya sadaka sai ya je yana ƙaunar ka, kuma kai ma ƙaunar ce ta sa ka bashi, kuma gashi ka da shi. Saboda akwai hadisin da yake cewa duk sanda kai niyyar za ka ba da sadaka, sai wannan shaiɗan ya ce kar kai, wannan ya ce kar kai, in ka ƙi ya kama ka, baka sani ba kai, amma zuciyarka ta dage sai ta yi, to sai ta kada shi, har sai ka kada shaidani 70 sannan za ka yi sadaka. Na kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana neman ta yin sadaka, ku nemi biyan buƙatar ku ta yin sadaka. Amma ba wai a ce ai ga wata addu'a Allah ba zai karɓa ba sai an yi sadaka ko sai an yanka ko sai an kaza, a'a, ba irin wannan ba. Sadaka kawai da niyyar Allah ya biya ma buƙata, da niyyar Allah ya baka lafiya, da niyyar Allah ya baka aiki, da niyyar Allah ya baka makaranta, Allah ya baki miji, Allah ya baka mace, Allah ya baka haihuwa, Allah ya arzuta da wannan niyyar. Dandanan sai ga Allah ta'ala ya yi. Don me? Don ka taimaka wa wani. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah ko yana cikin taimakon bawa, shi ma mutukar shi ma yana taimakawa wani. To fa illam tajidu, in ba ku samu ba, fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanda yake so din yayi sadaka kafin ya je ya gaida Annabi sallallahu ko su gana da Annabi, sai zan ba shi da abin da zai bayar, hatta ko da ƙwayar shi abinci ɗin ce. Saboda haka ba komai, Allah ya yi mara rangwame saboda Allah mai gafara ne. Wannan sai a nuna maka kamar ayar kamar tana nufin wajibi ne. Wannan sun ce to amma dai ai wannan umarnin ma to na wai saboda Allah ta'ala mai tausayi ne, kuma sai har yanzu kamar an kuntata wa mutane, waɗansu suna so su gana da annabin da muhimmin wani abu da za su zo da shi, amma ba su da abin da za su ba da sadakar. To saboda haka sai Allah ta'ala sai ya soke wannan aya ɗin a gurin waɗansu mutane. Wasu sun ce a har yanzu dai in za ka yi wani abu wanda ya shafi neman buƙatar ka a wajen Allah da manzo, ka yi kamun kafa da manzo sallallahu alaihi wasallam, kana iya yin sadaka ɗin. Komai ma kake nema in ka fara gabatar da sadaka a shi. Saboda ga wannan yana nan karkace, kuma in kana neman buƙata ba ka fara yin sadaka ba, an soke aya. Tana nan tana aiki kamar irin yadda Razi ya faɗa a littafinsa na tafsiri. To wannan aya da aka saukar da ita, wasu sun ce ba dare ɗaya kawai sai aka canza ta. Wasu sun ce an kai kwana 7 sannan aka canza ta. Sai da Ali radiyallahu anhu yana cewa lokacin da aka saukar da wannan aya ina da Dinare guda ɗaya. Saboda haka sai na je sai na canza shi. Kamar a ce mutum yana da naira 1000, kuma sai ya je canza kwandala, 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 kwandala haka, ko naira ɗaya ɗaya, naira ɗaya ɗaya. Kaga a lalace dai mutum 1000 kenan. To saboda haka ya zo kawai sai ya ba da sadaka, ya zo wajen Annabi ya ba da sadaka har sai da suka ƙare. Suna ƙarewa kuma sai aka ma sosoke ma ayar gaba ɗaya. Ne ke cewa ɗin babu wani wanda ya yi aiki da ayar sai shi. Sauran kuma da ba su yi aiki da ayar ba, ba wai ba su yi ba ne don ba su yi imani ba, buƙatar su zo su gana da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba ta taso ba, ko kuma ta taso amma ba su da abin yin sadaka. Amma duk sahabbai gaba ɗaya sun yarda da wannan aya, ba wai shi kaɗai ne ya yarda da ita ba. Saboda haka idan an ba da wata falla ko an ba da wani umarni, ai Allah ta'ala cewa ya fattakullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah yadda za ku iya. Wato duk ayyuka da Allah ta'ala ya nufa ku yi wanda ya shafi tsoron Allah na addini, ku yi shi yadda za ku iya. Shi ma Annabi yana cewa, wa iza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. In na hore ku da abu, ku zo da shi yadda za ku iya. Ba yadda wancan zai iya ko wancan ko wancan ba. To shi ne ake samun rigima ga waɗansu masu wa'azi, sai su ce dole kowa sai ya yi irin yadda ikonsu yake, kowa sai ya yi irin yadda iyawarsu take da ƙarfinsu da lafiyarsu. Shi ne addini, shi annabin addini, dukkanin sun ce kowa ya yi gwargwadon yadda zai iya. In an ce raka'a 10, irin wanda ake kamar a abin nan a tarawih yanzu 11 ko fiye da haka, ba za ka iya ba, to ka zo da shi yadda za ka iya. Sallah ba za ka iya a tsaye ba, yi a zaune. Ba za ka iya a zaune ba, yi a kwance, yi kishingiɗe. Duk ba za ka iya ba, yi a zuci. Saboda haka azumi ba za ka iya ba, sha ruwa ka rama a waɗansu ranakun, kuma za a karɓe shi a watan azumi, a azumin watan Ramadan. Uzurin tafiya ko rashin lafiya ko shayarwa ko abin da ya shafi ciki ko abin da ya shafi tsufa da sauran dai, ko ma abin ba za ka iya ba. Kana ci kamar yadda ake zafin nan yanzu, wajejen azahar haka ko wajen garjin rana ma ya zama cewa ƙishirwa da rashin ƙarfi har ma abin hajijiya tana ɗaukar ka kana sha ruwa mana.
Ya ƙara lafiya.
Wani ya kasance yana irin wannan mata bubu ɗin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me fa duk an taru a kansa, me fa? Wallahi azumin nan ne yake wahalar da, sha ruwa mana. Shi ke ne kawai, ya kwankwaɗi ruwansa kawai. Daidai ne kuma. In ya rama a wani lokaci, lokacin damuna ko lokacin sanyi, shi kenan za a karɓe shi a watan Ramadan. Azumin watan Ramadan. Addinin Allah mai sauƙi ne, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku ƙunci a cikin wannan addini ba. Yassiru wala tu'assiru. Ku riƙa sauƙa mutane, kar ku riƙa ƙuntata musu. Bashiru wala tunaffiru. Ku riƙa yi musu albishir da alkhairi. Allah yana da alkhairi, annabinsa yana da alkhairi, addinin nan yana da alkhairi. Ku riƙa nuna musu haka. Amma kar ku riƙa kuma wato korarsu. Duk sanda ka ce sai ka yi kaza, sai ka yi, shi kuma ba zai iya ba, kuma baka buɗa masa wata ƙofa ba, shi kenan kawai sai ma ya bar addinin ma gaba ɗaya. Kamar yadda muke gani a yanzu. Wasu ce kai, sun kasa ganewa addini. To duk irin wannan tsanantawa ce, da rashin ba da wata ƙofa ta sararawa, ba wani option, ba wani khiyarat, a ce dole haka za ka yi. Duk Kan abin da Allah ta'ala ya ce wajibi ne sai an yi, kuma sai ya ce, amma wanda bai sami iko ba, shi kenan kar yi. Addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam: Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Allah, kar ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Saboda haka Qur'ani baje-baje ce daga hatta wajen ciyarwar nan da muke faɗa. Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu. Wanda Allah ta'ala ya kuntata wa arzikinsa sosai, ya bada abin da Allah ya bashi, komai kankanta, ya bada abin da Allah ya bashi, ya ciyar da iyalansa da abin da Allah ya bashi. Saboda me? La yukallifu Allahu nafsan illa ataha. Allah baya ɗorawa mutum abin da ba zai iya ba, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, sai abin da zai iya. Kuma albishir, sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Lallai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yusra, sauƙi, ba'da usrin, bayan kuncin da ya shiga. Inna ma'al usri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wanda duk yake tare da kunci, to kuma duk wanda yake cikin kunci, to yana tare da sauƙi, wato yana tare da wani sauƙi. Lalle duk wanda yake tare da kunci, yake cikin kunci, lalle yana tare da wani sauƙi. Zama al'usr ma'arifa ne, al'usr, al'usr, yusra kuma yusran, yusra, yusra na kira ne. Wannan al'usr da al'usr guda biyu abu ɗaya ne, amma yusran, yusran tunda na kira ne abu biyu ne. Don saboda haka duk wanda yake cikin kunci, to yana tare da sauƙi iri biyu, hanyar samun sauƙi. To saboda haka kar a yanke ƙauna ta rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan aya tana cewa wanda bai samu ba, to gashi Allah ya gafarta masa. To amma kuma me abin yi bayan wannan? To ai ba an ce kuma shikenan yin sadaka ɗin kafin a gana da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kaɗai hanyar samun lada ko samun falala, ko kuma shine kaɗai hanyar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga Allah ko girmama Annabi ko biyayya ga manzo. A'a, ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat. Kaman kun ji tsoro saboda talauci da aka saukar da wannan aya, kuna kuma jin to yanzu a ce duk wanda zai gana da Annabi sai ya ba da sadaka ga fakiri. Kai, ba wai rashin, ba wai ba su imani ba, a'a, suna ganin abin gaskiya ya za su, suna son ganawa da Annabi, amma ga wannan ƙa'ida. To shi kenan, sai dandanan sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da wannan aya. Amma ba a haɗe suke ba. Bayan an faɗi wannan kuma aka saukar da ayar, ko kafin wannan ko kuma bayan an faɗi wannan. To amma tun da ta zo bayan wacce aka fara gabatarwa, to ya nuna kenan an kawo ta ne don ta shafe wacce, ta canza wancan hukunci. Za ka ce to yaya Allah ya san cewa ba zai abin nan ba? Haka ka'idar take ta Allah. Dama haka ɗin, wannan abin dama shi ma yana nan a rubuce a Lauhul Mahfuz. Za a yi umarni da yin sadaka wajen kafin ganawa da Annabi sallallahu alaihi, kuma za a zo mutanen za su nuna kamar sun ji tsoro, kamar za su kasa, kuma sannan za a canza musu. Daman yana rubuce. Ba wai abin da za a ce wai bada'a, ba bada'a ba.
Kamar yanzu kuma ya ga kuma abin da ya fi. Kuma dama Alƙur'ani gaba ɗaya jumla ne gaba ɗaya aka saukar da shi a Baitul Izza a saman duniya a Lailatul Qadr. Kuma daga kuma ake sauko da shi aya aya, gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata. Dama yana nan a tsare a haka tun akan a halicci mutanen, tun kan a halicci kowa da kowa a haka yake. Qalu laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida. Me yasa ba saukar da Qur'an gaba ɗaya jumla gaba ɗaya ba? Allah ta'ala ce kazalika nusabbitu bihi fu'adak, dan mu tabbatar da shi a zuciyarka. Inda aka saukar da shi gaba ɗaya da hukuncinsa, in ba annabin ba sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai riƙe hukuncin gaba ɗaya. To shine idan ake saukar a hankali a haddace ayoyin, kuma a haddace hukuncin da take ɗauke da shi, a iya shi, sai bayan kuma an iya kuma sai a saukar da wani. Kaman karantarwa ce, shi Ƙur'ani yana karantar da kansa irin yadda za a iya shi, yadda za a iya hukuncinsa. Shi sa sahabban ma idan an saukar da Ƙur'ani ɗin ba sa ɗaukarsa gaba ɗaya su ce bari ma da, sai su haddace waɗansu ayoyi kuma su fahimci hukuncinsu, su zo su yi aiki da su, kuma sannan su sanar da waɗansu ko yi koyar. Haka suke yi. Saboda yana sauka ne gwargwadon buƙata. Kenan in an ce aya ta sauka saboda kaza, to ba ruwanka da wannan saboda dalilin da ya sa ta sauka ɗin. A'a, me lafazinta ya faɗa, to da lafazin za ka yi aiki. Shi lafazin har abada yana nan yana ci gaba da aiki. Amma ka ce ai an saukar da ita ga mutane kaza, an saukar da sura ga mutane kaza, ga mutane kaza, an saukar da wannan sura ta Mujadala saboda Khawla bintu Sa'alaba a game da zai shi kenan kawai tun da an yi shi kenan abin ya wuce. A'a, to ai gashi har yanzu wannan hukuncin haka nan yake a addinin Musulunci. Saboda haka al'ibra bi khususil lafazi la bi khususis sabab, ko bi khususil ma'ana la bi khususis sabab. Me ma'anar ayar? Saboda haka da Allah ta'ala ya ce da wutar da Namaruzu wacce zai ƙone Annabi Ibrahim, ya ce da ya naru kuni bardan, sai duk wuta ce gaba ɗaya na duniya suka dawo sanyi ƙalau. Lafazin ne ai suka yi aiki da shi. Amma da ya ce wa salaman ala Ibrahim, to oh, sai kowanne kuma sai suka ce to ba da mu ake ba, sai wutar shari'a wannan abin nan Namaru ita ce kaɗai ta ci gaba da yin sanyi. To haka ƙa'idar take. To fa idan lan tafa'alu, idan an hana ku yin wancan na gabatar da sadaka kafin ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa taballahu alaikum, kuma ba laifi kuke ba, kuka yi ba, Allah ta'ala tun ya yi muku gafara saboda nuna kamar raki da kuka yi, Allah ya tausaya muku. To abin da za ku yi shine ku ci gaba da yi don samun kowace irin falala, shine fa aqimus salata, ku tsaye da sallah irin ƙa'idojinta da irin sharaɗanta a lokatanta. Wa atuz zaka, Kuma ga wata babbar hanya har yanzu ta taimaka fakirai waɗanda suke da hali, su kuma su ba da zakka. Zakka ta dukiya, kuɗi, dabbobi, abinci, kamar yadda Allah Ta'ala ya tsara, ya shata, ya raba da kansa a Suratul Tauba: "Innama sadaqatu lil fuqara", har zuwa ƙarshe. Da mai saboda a rage talakawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fa yi kyakkyawan tsari. Wallahi duk inda mawadata, Allah Ta'ala, duk inda mawadata suka fitar da zakka a wannan shekara, kuma suka baiwa talakawan da su kaɗai suka cancanci zakkar kamar yadda Allah Ta'ala ya raba, suka yi haka a shekara ta biyu, suka yi haka a ta uku, to a ta huɗu ba za a samu kuma wanda za a baiwa ba zakka. Kowa shi ma ya zama mawadaci. In ka zo ce, "Malam Hudu, ga abin nan dai da aka saba," ce, "A'a, inda bara ne dai ka zo sai ni ma in kana so sai in baka." Haka fa Allah fa ya tsara. Duk Mu'adh bin Jabal, lokacin da Allah Ta'ala ya, lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Yaman, wannan turawa mai tarihi sosai da sosai. In ka je, da me za ka yi musu hukunci? Ce da Alƙur'ani. In baka samu Alƙur'ani ba, ce zan yi da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. In baka samu da hadisi ba, to zan yi ƙoƙari ni da kaina in tunani musu hukunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugi ƙirjinsa, ya ce, "Alhamdulillahi alladhi waffaqa Rasulallahi bima yarda Rasulullahi." Alhamdulillah. Rasula Rasulillahi. Yauwa, to haka in ke so a riƙa gyara wannan li'irabi.
Allah ya ƙara lafiya.
Jari ne da majaruri. Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi bima yarda Rasulullahi. To kun ji bambance bambancen wasali.
Wasalin ba a yi.
Wannan fataha, wannan kisra, wannan rufu'a. Godiya ta tafi daga Allah wanda ya datar da manzan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da manzan Allah ya yarda da shi. Shi kan tafi, na amince maka. Da ya je shi ne ya tara zakka ta wannan shekara, ya raba wa fakiran da suka dace. Shekara ta biyu ya tara zakka a Yaman, ya raba wa fakiran da suka, gun da ake yaƙin nan yanzu ku duba gani. Shekara ta uku ya raba zakka ga waɗanda suka cancanta. Don saboda a shekarar farko duk gaba ɗaya suka karɓa. A shekara ta biyu kuwa sai rabi ne suka ɗauka, ce to ga a'a, da bara ne dai. Mu ma yanzu alhamdulillah. Saboda haka rabin sai dai kuma a sa a baitul mali a shekara ta biyu. A ta uku shi kuma da ya tara zakkar ya zo zai raba, sai abin nan, wato kashi ɗaya daga cikin uku su ne kawai suka karɓa. Amma two thirds duk sun wadata. Ba saura wani a shekara ta abin nan kuma huɗun da ya zo zai raba babu. Kowa ya ce ga shi, ce a alhamdulillah, alhamdulillah, ai da dai bara ne ko bara wancan ko abin da sai ai a bara ma ai ban karɓa. In irin wanda ba su karɓa ɗin nan. To haka musulunci yake. Dan Allah in kun duba a yanzu, ba wai ka duba ga wai ko ana yi ko ba a yi ba. A'a, tun da haka talakawan suke har yanzu marasa shi, Kullum ƙara talaucewa suke, kullum ƙara talaucewa suke, su masu ɗin kullum ƙara ƙaruwa suke, kullum ƙara tarawa suke. Waɗansu ga shi jibge a nan ƙasar, waɗansu a waje, ga shi nan ƙarawa suke, ƙarawa suke. Talakawa raguwa suke, ƙara talaucewa suke, waɗansu mutuwa suke don yunwa, mutuwa suke don baƙin ciki, mutuwa suke don sun rasa yadda za su yi. Ka tashi ba ka da abin da za ka ci, ga matarka, ga 'ya'yanka, kuma kai suka ƙura wa ido. Haka Allah ya ce, amma ba ka da abin da za ka ba su. Sai ga wani an neme shi an rasa, wani kuma idan ya fita ɗin ma sai ya kaje ya faɗi, wani a ɗauko shi ranga-ranga, wani kuma shi kenan ya tafi ke. Kuma duk da haka ɗin kuma ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, cutoci ta ko'ina, mutane ba su lafiya, sun je asibitin na gwamnati ne amma za a ba su maganin ba, sai dai su je su nemi. A shiga gidajen rediyo ana ta cikiya taimako, ko da mai taimakawa, ko da mai taimakawa. In an sa a samu, in ba a sa ba za a samu. Wannan ya nuna maka cewa ba a ɗabbaƙa abin da addinin Musulunci ya faɗa a ɗabbaƙa a game da ba da zakka. Galibi sai idon sani, galibi sai wanda in an ba shi ma ana ganin cewa ƙwaryar da ta je ta zo. Ka yi masa shi ma kuma yi maka wata hanya. Kuma bai cancanta daman irin waɗannan ɗin a ba shi su zakka. Sai waɗanda ya kasance wajibi ne dama ka ba su ka ciyar da su, kuma wai su za ka baiwa. Sai makusanta, sai abokai, sai aminai. Yanzu haka Allah ya ce, cewa fa innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabili. Nawa kenan? Takwas.
Takwas ɗin sun cika, eh.
Faridatan min Allah. Wallahu alimun hakim. Haka Allah ya faɗa, ya ƙididdige su da kansa, sai su kawai za a baiwa. In ka bai wani ba su ba, to waɗanda kuma ake baiwa a yanzu ‘yan kaɗan ne, su ne fakiran, su ma ‘yan kaɗan in akwai idon sani su ma ake baiwa. A baiwa fakirai, a baiwa miskinai, a baiwa waɗanda suke yin hidima wajen rabon zakka. Wal gharimina, wanda bashi ya mai, yanzu mutane ga su nan bashi ya yi musu yawa. Dan Allah da Annabi ku riƙa bincika, wa'in suna kurkuku a ɗaure dan bashi. Allah ta'ala ya ce da kansa a ba su zakka, sun cancanci a ba su zakka. Duk wanda aka bincika cewa bashin ba wai ya ci shi ne ta wata mummunar hanya. Kuma fi sabilillah, wajen ɗaukaka kalmar Allah, ana yaƙi jihadi, amma na ɗaukaka kalmar Musulunci, irin jihadin da kafirai suka kawo wa musulmi kuma za a mai da martani. To ana so irin wannan a taimakawa wannan mujahidina ɗin abin da zai taimaka musu ma, makami ne, wani abin hawa ne, wani guzuri ne da sauransu. Wabni sabil, haka nan matafiya. Matafiyi ko da biloniya ne ko multi biloniya ne yana fidda zakka garinsu. Guzurinsa ya ƙare, Ko a tashar jirgin sama ne, ko a tashar jirgin ruwa ne, ko a na ƙasa ne, ko a mota, tashar mota ne, guzurinsa ya ƙare. Ba kamar yanzu ba ne da ya kasance akwai irin su za ka iya transfer ko a yi maka. To a wannan lokacin lalle a taimaka masa. Yanzu dan Allah, wani matafi ka taɓa gani kai a rayuwarka, wannan wani mai dukiya ne ya zo tasha don ya samu ko akwai wanda yake da buƙata, guzurinsa ya ƙare, a bashi zakka? Ba za ka gane ba ma su wa ake bi zakka. To waɗannan su ne abin da Allah ta'ala, duk abin da ya shafi kuɗi na dukiya wanda son zuciya za ta iya shiga, to Allah ta'ala shi ne ya karɓi abin, bai bar wa annabi ba, bai bar wa mala'ika ba, bai bar wa wani salihi ko wani shehi ko wani waliyi ba. Shi da kansa yake rabawa. Ai kun gani, gado ma Allah shi ya raba da kansa. Amma wani wai duk da haka ɗin fa, ga fa Allah ne ya raba ya baka, amma a yanzu sai ka ga ana neman suna nan kuma malamai ba, wai lalle wai sai dai a canza, wai lalle sai dai a daidaita mace da namiji a kaso na gado. Duk ba kuna ta ji ba? Nan mun taɓa zuwa majalisa ta shura lokacin da majalisar dokokin Najeriya ta yi niyyar yin wannan dokar ba. Mun je majalisar dokoki ta jihar Kano, inda muka gabatar musu abin da addinin Musulunci ya ce. To tun daga Kano ne aka daƙile wannan, saboda haka sauran jihohi ma su ma daƙile, shi kenan abin ya kwanta. Amma har yanzu an zo, wai in su ma fa da fa sunan addinin fa suna ganin Allah wai ya yi zalunci. Yanzu da Allah ba irin su ne waɗanda sai na Umar ya ƙille wa kai ba? Duk wanda Allah ta'ala zai hukunci da kansa, amma kai ka zo ka cewa an sani cewa akwai ƙa'ida ta usuliyya cewa fatawa tana canzawa ko hukunci yana canzawa saboda mutanen sun canza, ko saboda zamanin ya canza, ko saboda hali ya canza, ko saboda wani abu. An ce za a yanke hannu, amma idan ya kasance yunwa ake, da mai shi ɗin da wanda babu shi ɗin, babu masu shi ɗin, ballantana ma in suna da su taimaka. To aka samu ɓarawo, to ba za a ce za a yanke mara hannu, sai dai a yi masa wani hukuncin daban, ta'aziri, inda akwai option. Hukunci ne na haddi, amma saboda waɗansu dalilai to ana iya yin ta'aziri, cewa shi alƙali shi da kansa ne zai duba ya ga me ya dace a yi hukunci a yanzu a wannan halin da ake ciki, a irin wannan mutum, a irin wannan mas'ala. Amma ka gani ai yadda ake gabatarwa yanzu. In ka ga an ce wai za a biya wa mai bashi, to sai da akwai siyasa a ciki. Mu dai mun taɓa jin wani mutum dai gashi mai dukiya ne ya je kurkuku ya ce a lissafe ma duk wanda ake bi bashi a nan ya biya masa ko miliyan nawa ne ko biliyan nawa ne. Ka taɓa ji?
Ba taɓa yi ba.
Sai dai ko wani gwamna ko shugaban ƙasa ce tun yana murna tun da ya shekara 100. Ai.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya abin kwana 100 kan mulki, saboda ya je kurkuku ya biya waɗansu, an saki waɗansu saboda an biya musu bashi. To amma za ka yi irin yadda za ka yi yanzu, kamar ni yanzu, ranar da za a yi shari'a irin ta criminal, nakan je kurkuku da kaina, na ga su waye masu laifin kuma meye laifin nasu. Da yake sun saba, Ina zuwa sai gansu a tare, ina zuwa kuma sai ana tafi. An san rahama da jin ƙai ta zo. Sai na tafi hall ɗin da ake yin taro na wannan gidan prison ɗin. Sai a kawo duk masu laifi na wanda suka yi laifi, za a kawo su. Idan ya kasance na abin da ya shafi laifi ne non-compoundable, wanda ba a yafewa, ko zan duba na ga mutumin nan a kurkukun nan shekararsa nawa. Idan na ga za dan hukuncin da duk laifin da ya zama cewa hukuncinsa bai wuce shekara 3 ba, to wannan compoundable ne, za a iya yafewa. Amma ya kai shekara 4 abin da ya sama, ba za a yafe ba. To sai na samu cewa wannan mutumin kuma yau shekararsa ma 3 ba a yanke hukunci ba. Justice delay, justice deny. Ba a yi mar adalci ba. To sai na rubuta ce to shi kenan, saura shekara 1. To gane kuma ai shekara a kurkuku ba tana nufin shekara irin wacce muke da ita kwana 366 ko da su, a'a. Ya fi kwana ko kowane wata a ce ko kwana 18 misali. To sai a yi calculating, sai a ga cewa ma ai shi ya ma gama, ce to shi kenan na sallame shi. Inda ɗaure shin ma za a yi, zaman da ya yi a wannan kurkuku shi ne zai yi. To saboda haka, shi kenan. Haka zan ta yi, haka zan ta yi, har a zo kan irin waɗanda ake bi bashi. To a cikin kurkuku akwai waɗanda su kuma aikinsu, su kuma welfare ne. Ana bin sa bashi. Shi wanda ake bi, shi wanda yake bin bashin yana zuwa kotu ma ko baya zuwa. Ba yadda za ka kai alƙali ka ce ka ɗauke hakkin wani. Dole lalle sai an ji ta bakin wanda yake bin bashi ɗin nan. Saboda haka sai na haɗa shi mai laifin da welfare sai ta tafi wajensa. A ji zai yafe ne ko ba zai yafe? In bai yafe ba, idan to ba fa ka zuwa kotu ba. Shikenan. Sai na yanke hukunci, in bai yadda ba ya tafi ya je ya ƙara a wata kotu. Irin wannan. Ko kuma idan hakan nakan bi fa daki, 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 daki. Idan na samu cewa dama ga record a wajena, wannan case ne, civil ne, to amma kuma ba na neman haƙƙi ba ne, ko na aure ne, ko na wanda ake ƙara wajen sau huɗu ana sawa bai zo ba, kawai sai daga nan ma sai in sallami case. Shi ma su tafi. Sannan kuma zan nemi wani mai laifi ɗin, gashi shi ma ya daɗe. Kuma za a iya ba shi beli. Sharuɗan beli nan ba su wuce dai kamar guda huɗu, a ce a'a, lalle ba zai ci gaba da aikata wannan laifin ba, kuma ba zai daƙile hanyoyin binciken shari'a ba, kuma ba zai aikata wani laifin ba. Irin waɗannan dai sharuɗa. Ba zai gudu ba kuma, huɗu kenan. To shi kenan, za a ba da beli. Kowane irin case ne, in dai ba na haƙƙi ɗin ba ne. To, na samu cewa irin wanda ake ba da beli, to sai in ce za ka iya yin belin kanka da kanka. Ce eh, to rubuta. Duk sai in babba su beli su tafi. To haka nake bi daki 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 daki. Abin da zan iya yi kenan. Wataƙila ni ma da biloniyan ne hakan nan, ƙila ma idan bashi ne in fidda a aljihu, nawa ne, kaza ne, gashi, a biya masa ya tafi.
To amma wannan shi zan iya yi. Wannan shi irin yalwata da muke faɗa, a kowane abu ka yalwata. Irinsa ne kawai.
Ƙara lafiya.
Fa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ullaha wa rasulahu. Ku bi Allah da manzansa. In kuka tsaye da sallah, kuka ba da zakka, to kun bi Allah da manzansa. Wanda kun ba shi da ikon ba da zakka, to gashi nan har yanzu ga biyayya ga Allah nan, ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga Allah a dukkan abin da ya umarta, biyayya ga Allah a dukkan abin da ya hana. Biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama ga dukkan abin da ya umarni da kuma hannuwa ga dukkan abin da ya hana. Ba tsallake komai ko? Wallahu khabirun bima ta'malu. Allah subhanahu wa ta'ala yana da basira da sanin duk abin da kuke aikatawa. Ya sani kuma ya san dalilin da ya sa kuka aikata wanda yake a zuciyarku. In ka ƙudure abu kyakkyawa ga irin aikin da a zahirinsa kamar mummuna ake gani, Allah ya sani. Ko ka ƙudurce abu wanda ya kasance mummuna, amma zahirin aikin kamar kyakkyawa, shi kenan. Allah dai ya sani dukkanin ƙulle-ƙullenka da za ka yi. Allah ya san dalilin da ya sa ka aikata wannan aiki ko ka yi wannan motsi ko ka yi wannan shiru ɗin. Saboda haka waɗannan su ne abin da za mu faɗa game da wannan aya ko ayoyi da aka karanta guda biyu ne. To muna fata Allah ta'ala ya sa albarka. Abin da muka karanta kuma ya sa mu yi aiki. Allah muna roƙonka ka sa da mu da masu sauraron mu a ko'ina suke kallon mu a duk duniyar nan. Muna fata Allah mu yi aiki da abubuwan da ka faɗa a cikin waɗannan ayoyi, don saboda mu kawo, ko ka kawo mana ƙarshen wahalar da mutane suke fama da ita a wannan duniya a yanzu.
Amin.
اللهم يسر لنا أمورنا.
آمين.
مع الراحة لقلوبنا وأبداننا.
آمين.
والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا.
آمين.
وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا.
آمين.
وطمس على وجوه أعدائنا.
آمين.
وامسخهم على مكانتهم.
آمين.
التي ولم ولم إلينا يا أرحم الراحمين.
آمين.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.